Jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta ƙunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Salamu alaikum. Baba, ina wuni? Ina gajiya? Baba, Ali na nan? Wallahi babu, wani ne ya zo ya hana mu ɗiban ruwa a waje, baba.
Waye kenan?
Irin tsintaccen anguwan nan ne, baba.
Ali! Ali!
Na'am?
Aiki ya same ka.
Ya lafiya? Goga ne ya zo ya hana ɗiban ruwa a waje, yana nan akan ma kan famfon ɗiban ruwa. Ya fa gashi fa, dan Allah ka duba. A gani?
An rena mutane a anguwa? Wallahi ba zai yi.
Kai waye da zaka hana mutanen nan ɗiban ruwa?
Ni ne gwamnati.
Gwamnati?
Ni ne. Ba uban da ya isa ya ɗibi ruwa sai sanda na buɗe. Kuma wannan ruwa sai jibiyar haka zan buɗe na minti 1. Kai biyayya.
Kai! Idan biyayya kake so to kai kiwon karnuka. Ni zaki ne. Zaki kuma da farauta aka santa wallahi.
Ina so ka sani idan da tsautsayi ruwa cikin faranti zai ci mutum fa.
Kai! Ne fushi yanda ka san mayunwacin zaki haka nake.
To yau ko zan sawa kaza linzami.
Bismillah.
Yauwa, ba a san asalinsu ba. Gashi na ya zo duk layin nan shi kaɗai muke jira. Shi kaɗai ya zo ta da guri. A ina ake irin wannan? Aikin banza, aikin wofi. Wallahi ƙarya ne. Duba,
Wallahi tallahi malam.
Alhamdulillahi, to na ji daɗi kuma na yi matuƙar farin ciki da ka taimake ta. Ka san shi taimako abu ne mai kyau. Da baka taimake ta ba yanzu kaga 'yan iskan garin nan za su so a ci mata mutunci. Amma da kaga ka taimake ta, na ji daɗin jin haka. Allah kuma ya biya.
Alhamdulillah, wannan shine rana na farko da aka yabi ƙoƙarina. Na yi ji daɗi sosai, da yi matuƙar farin ciki. Gaskiya ne. Amma sai dai wani hanzari ba gudu ba. Bayan na taimake ta, ta buƙaci in ziyarce ta gidansu. Ya kike gani?
Shikenan kawai daga taimako, daga taimako to a tsaya a godiyan mana. Ka je ka mata me a gidansu? Ni fa gaskiya, ni gaskiya sai dai in akwai wani abin da kuke kulla, amma kuma me kuma na zuwa wani gidansu? Ni gaskiya ni ba inda za ka je. Ehe, na gaya maka kenan. In ma da wani abin da kuke shuka ma to Allah ma ba zai ba ku nasara ba. Ehe.
To, ni dai a zuciya na wallahi ba komai.
Eh, zai iya yiwuwa kai a naka zuciyan ba komai. Ka san me yake nata cikin zuciyan?
Shikenan. Tunda haka ne, ki yi haƙuri. Kuma ki shirya, gobe zan kai ki wajen mahaifiyata ki gaishe ta.
Allah ya kai mu.
Kin wuce? To ki yi dariya mana.
In yi dariya akan ba za ka je ka yi.
Wallahi ba zan ƙara zuwa ba.
Na Ya gida?
Ba gajiya. Lafiya.
Ga Halima. Ita nake so na aura.
Aure. Kana ji na? Akwai saƙo da nake so ka isar min. Duk sanda ka isar min da wannan saƙon, duk yadda ka ce kana so, sai in aminta da ita. Amma yanzu aure ba naka ba ne.
Kuma ko saboda me?
A'a, ai wannan kuma bata shafe ki ba. Wannan ciwo ce da take damuna a cikin zuciyana.
Halima. Zai raka ki gida.
Sai an jima. Sai an jima yan nan, ki gaida gida ko? Ai aure ba naka ba ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Baƙi nan ne yau a gida?
Samira.
Sannu ku da zuwa.
Samira.
Sannu ku da zuwa.
Yanzu Samira, wulaƙancin da zaki mana kenan. Shekaru 28 muna neman ki ba mu same ki ba. Ashe kina nan kina zaman ki daram. Samira, ina dukiya?
To Baba Ayuba, wani dukiya kuma shekara 28?
Kin cinye kenan.
Samira, Dauda, Ayuba, ina da su'ali akan Samira. Wai shin ina mijin naki?
Ai mai gidana tun a shekarun baya Allah ya mai rasuwa.
Allah mai rasuwa.
Ke ji mana, kin ban mu a wahale, duk mun yankwane, kina nan kina haske, kina walwali, kina jin daɗi, ki ba mu dukiya mu tafi.
Wani irin kyau ka gani, wani irin dukiya. A halin yanzu a ina zan ga wani dukiya?
Kin zo kin yi nashe-nashe, kin zama kaza, kin ci kin share baki. Mu akan kuɗi ba abin da ba za mu iya yi ba a wannan duniya ta Maliki Yawmiddin. Kar ki ga na riƙe wannan bonono ne.
Amma ni wannan abu da mamaki yake.
Ayuba.
In ga Samira, ba kalar tausayi zaki mana ba. Ina dukiya? Babu.
Oh, Baba Ayuba, wani dukiya?
Babu kika ce fa. Samira, ina dukiya?
Shekaru nawa? Inna
Shekaru nawa?
Kuɗi ma abin da ba za mu iya yi ba.
Wannan kawunka ne. Ne alaran.
Ni kin manta da ni kenan?
To, duka kada tare suke.
Dukkan mu nan kawo ka nan kawo ka ne.
Yaro ne ya girma haka?
Kai!
Maka
Wala ilaha illallah. Wala ilaha illallah.
Wannan masifa da ya kama.
Tun kana ciki ake abu ɗaya. Tun kana ciki ake abu ɗaya wallahi. Buga masa a kai.
Qaribullah li la hawla wala quwwata illa billah al-ali al-azim. La hawla wala quwwata, la hawla wala quwwata.
Allah maka albarka. Allah maka albarka.
Umma, su waye wayannan?
Wa'annan kawunanka ne.
Gaya mun gaskiya abin da kike ɓoye mun, Umma.
Yau in Allah ya yarda zan sanar da kai. Abu ɗaya nake ɓoye maka kuma yau ya zama na dole in gaya maka. Abin da baka sani ba.
Lalle Umma. Kawu sai na hukunta shi bisa zunuban da ya ɗauka. Ɗaukar laifin hukunta mahaifina. Ba zan bar shi cikin kwanciyar hankali ba. Umma, yanzu ne lokacin da zan share miki hawaye.
Allah maka albarka. Dama komai lokaci ne. Lokacin nan nake jira kuma Allah ya nuna min ina raye. Allah ya sa ina raye. Allah na gode maka. Na ji daɗin wannan rana.
Ya aka yi, Kamis?
Ranka daɗe, a gona tana kyau. Kuma mutane suna jin daɗin aikin da suke yi.
Suna ƙoƙari.
Suna ƙoƙari sosai.
Haka ne.
So amma sun ce suna buƙatar a ɗan ƙara musu ɗan kuɗi haka.
Haba Kamis, wani irin shakancin banza ne sa sakarcin wofi. Kuɗi gyaɗa ne? Ka duba irin kuɗin da nake zuba a wajen, idan ba za su iya haka ba su bari. Kai ma na ɗora ka ne mana zan samu sauƙi. Bai kai komai in canja wani ba.
Ba komai, za a duba insha Allah.
Yawwa. Baka san darajar mutane ba ne za ka wuce baka ga gaisa da mutane ba?
Ba ka koya min gaisuwa ba.
Rashin kunya.
Akwai aiki.
Babba kuwa. Da bai zo kuma bai kuma wuce ba.
Idan ba mu ɗau mataki akan yaran nan ba, allura ta tono garma. Ya zama dole mu ɗauki mataki.
Ƙwarai kuwa.
To kaɗan kenan ka ji daga tarbiyyar da na masa. Kuma ka saurari tahowarsa. Yana nan yana dawowa, kar ka ga kaman wannan an yi wani abu. Wannan kaɗan kenan daga cikin halin da zai maka. Azzalumi.
Yanzu na gane na ya kuskure da yaro na ce a hallaka ki. Na ce a baki. Amma ba zan sake kuskure na biyu ba.
Daga baya kenan kuma. Ihu bayan hari.
Na san ka tuno da wani abu ne mai daɗi da ya baka dariya.
Wallahi Dad, wannan gemun naka ne yake ban dariya.
Ni ba ubanka ne.
Na sani, you are my dad.
Ko haka ne fa, gaskiya ce. Eh. A fito lafiya.
Allah ya sa.
Ai ka san abin da na gaya maka, Malam Baro? Duk noman da aka yi shi a shekarar nan, buhu 2 a matsayin buhu 1.
Ah, to ai dama don koko ake riba ai.
Shi ne magana.
Ah, to. Yaya, lafiya?
Yana ɗaki yanzu ya min faɗi.
Dad, ka ga wannan yarinya? Wai dan na bi ta ɗakin su daga me suke yi, shikenan ba dama na huta?
To me a ciki? Ke, tashi jiko. Tashi mana!
Me gida? Ni din ma duk abin da nake a gidan nan sai ya zo yawa yarinya na irin wannan abun.
Malam Barau, idan ɗan ni ma faɗa na ne. Kuma abin da nake so ka fahimta, menene laifi in dan ɗana ya ga ina so ya rayuwa da yarka?
A akwai wani abu, wannan ai ba mutunci bane. To sai yata, a duk abin da nake a gidan nan ba a gani ba. Wannan wani rufin mutunci ka ji ba? A'a. Wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi zan je kwaci yancin ƴata. Wallahi ba zai yiwu.
Ka kama bakinka, in ko ka ƙi za ta dame ka. Rabi duban niya na bado, duban niya na bado. Maganar duniya ai iyawa ce, to ka kama bakinka, in ko ka ƙi za ta dame ka. Rabi duban.
Alamu ya nuna cewa za mu samu amfani mai tarin yawa. Kuma gaskiya I'm impressed. Albashin da aka baku, ina tunanin za a yi muku ƙari.
Mun gode, Allah saka da.
Mun gode. Wato idan har kika amince da soyayya, to ina mai tabbatar miki da cewa wanda ba taɓa yi ba a ƙasar nan.
Allah ko?
Sosai ma kuwa.
Wayo Allah na, sai mun fyaɗe.
Fyaɗe kuma? Me haka?
Fyaɗe yake so ya min.
Fyaɗe kuma?
Ya dai kake so ka mata?
Mama, lafiya, me yasa kaka? Waye maka irin wannan jina-jina?
Wannan azalimin mana. Haka kawai suka kala min sharri.
Akan me za ka kama ɗana da duka? Akan wani dalili? To sai me? Nace sai me dan ya mata fyaɗe?
Shekara 29 kama mahaifina kasafi. To yau zan ɗau fansa da fancin da ɗauka kansa.
Ka san wanda kawai wannan abu?
Wannan so.
Allah ya isa.
Hello?
To kaɗan ka gani. Ina dai kun haɗu da shi. Kuma ka ji kalaman bakinsa. Kuma ka dai gan shi, kuma ka ga ya girma. To ka saurare shi. Ka saurari dawowan shi nan da jimawa.
Wallahi ƙarya kike yi. Ƙarya kike yi. Kuma ki zuba ki gani kuma nawa abin da zai yi. Da ke da ɗan naki sai na hallaka ku. Aikin banza, aikin wofi.
Dad, waye kira ka?
Amma wuyanta ɗan zaki ya girma.
Ba wannan yaron fa, Allah ya ɗan iska yaro. Zabgi.
Ko
Kaɗan daga labarin da nake ba. Saboda wannan abun ya kashe mahaifinta, kuma ɗansa ya yi ma 'yan nan fyaɗe. Dole ta shiga irin wannan matsala.
Ya kashe mahaifinta.
Wannan kaɗan kenan daga cikin irin rashin mutuncinsa. Burbuɗin halinsa kenan. Da rabon za ka zo ka gani da idonka. Shi ne faɗar da nake ce maka zan sanar da kai kullum. Shekarun baya da suka wuce ban taɓa gaya maka ba sai yau. Shi ne yaƙin da yake gabanka da nake so kuma ka yi. Yau rana ta yi. Shi ne nake so in sanar da kai. Wannan shi ne nake so ka yaƙa kuma ka yi nasara a kan shi. Daga nan kaga mun cimma burin.
Da izinin Allah, nasara yana ga mai gaskiya.
Allah ya yarda.
Gara da Allah ya haɗa mu yau. Yau ce ranar da zaka gane cewar ka taɓa Yarima ɗan sarki. Ka yi babban kuskure a rayuwarka, wadda kuma yau ita ce ranar da za ka yi nadama.
Kuskure, na daɗe na tafka kuskure. Amma kuskure na, ni ba zan ci, kuma a kanka.
Haka faɗa? Ya yi kyau.
Kai ka san waye Yarima kuwa?
Kai ka ba hankali fa.
To wai da kake wannan ma bako irin ka? Kana bako irin ka, ka ninka taɓa Yarima? Waye kai? Ni zaki. To ka kula da wanda kake magana da shi ko gobe.
Idan baka sani baka sani, ni ne Yarima ɗan sarkin garin nan. Abin da nake so da ku, ku yi masa kwaɓin laka.
Yanzu ina kurin naka? Eh? Ina kurin naka? Eh?
A'a. Wai lafiya shiru har yanzu ban ji ɗuriyar babbar ba. Me faru ne?
Kwantar da hankalinka mai gida. Yana nan a hanyar shi ta dawowa gida, ba matsala.
Hello?
Kawu?
Wa yake magana?
Yanzu za ka ji muryar ɗanka.
Dad.
Gwamboy!
Dad, ni mahaukaci ne. Mahaukaci ne ni, Dad.
Kai mahaukaci ne?
Mahaukaci ne ni, Dad.
Kai mai arziki ne, Bamboy. Ka gaji sarauta. Ko sarautar za ka yi da. Ka daina cewa kai mahaukaci ne. Bamboy! Bamboy! Wani fa ya kama Bamboy.
Me abin yi, mai gida?
Abin da nake so da ku, ku je ku kamo mahaifiyar Ali. Da Alin kansa an so samu ne. Yau ɗin nan. Yanzu yanzun nan. Ba na so in ji kawai in gansu a nan. Ku je.
Kawu? Ka tuna shekara 29 da suka wuce abin da kama mahaifina? Yaƙi yanzu aka fara.
In Allah ya yarda. Yanzu lokaci.
Kama ɗana yana hannunka. To, abin da nake so ka sani, ma'aifiyarka da budurwarka wadda ka fi so a duniya suna hannuna.
Kai.
Bomboclaat. Da haka yi.
Na ga duk motsin shi yana.
Na Ma yake.
Insha Allah ni zan yi ajalinsa.
Ta ji maza.
Sai na ga kwakwalwar shi ta yi feshi a sama. To mu ba zama mana ciki. Ko me ka gani?
Eh, na gani.
To za kana ganin.
Yau rana ta yi. Dama na gaya maka a shekarun baya da suka wuce. Na ce maka ɗan sai na nan yana dawowa kuma zai gaje shi. Yanzu lokaci ya yi da ɗansa zai ɗau fansar abin da ka yi wa ubansa. Sai dai kuma damuwar da take damun kama kaɗai ta ishe ka. Ka je ka ji da damuwan kashe ɗarkan da aka yi. Wannan ma kaɗai masifa ce a gare ka. Saboda ɗana ba zai taɓa zama ɗan ta'adda kamar yadda kake ɗan ta'adda ba. Ce mu tafi.
Juyo! Amshi. Wannan da kake gani, wannan bakin azzalumin ba zai taɓa yin nadama ba. Rashin shi ya fi alheri.